A labari ne da ɗumi-ɗumi muke kawo muku shi, inda yanzu abubuwa suke fara rikicewa Isra'ila da sauran ƙawayenta waɗanda suke dafa mata. A yanzu wani lokaci ne ya zo da ake yin rikici a Gabas ta Tsakiya, Gabas ta Tsakiya ne inda Isra'ila ta kai wa wato ƙasar wato Qatar hari, inda ta yi mata mummunar ɓarna, inda a yanzu ƙasashen Musulunci da shugabannin Musulunci suka fito suke so su yi tsintsiya maɗaurin ki ɗaya irin abubuwan da Isra'ila take yi wa wasu ƙasashe na duniya. Wannan abu ya biyo baya ne inda a yau yau ɗin nan muka ga wato ƙasar Iran ta fito da wasu hotunan sirri, inda intelligence ɗin Iran ya fito da wasu hotuna na Dimona, wato inda Isra'ila take taƙama da shi, wato inda nukiliyoyinta suke, inda a yanzu ƙasar Iran ɗin ta wallafa wasu hotuna da ta fito da shi duniya yanzu ta watsa a duniya ake gani, inda ta yi kutse cikin ƙasar Isra'ila ɗin, wato intelligence ɗinta ta fito da waɗannan hotuna, inda ake ta mamaki, inda ita kanta ƙasar Iran ɗin, wato Isra'ila, take mamakin ya aka yi waɗannan abubuwan suke faruwa da kuma sauran waɗanda suke mara mata baya. To yanzu Iran ta yi ƙarfin da tana da na'urorin da za su iya shiga inda suke so ba a tare da sun samu tangarɗa ba, su je su samo mata bayanai na sirri. Wannan hotuna ya haɗa da fasfot fasfot da wasu abubuwa na sirri wanda ita Isra'ila take taƙama da shi kuma take tunƙaho da shi. Lallai Iran ta yi babban ƙoƙari inda ta yi kutse a kan wannan al'amuran na bayanan sirri, ta binciko su ga Isra'ila da kuma sauran ƙasashen da suka taimaka mata, inda ta fito da waɗannan abubuwan fili duniya take gani, kuma take nuna wa duniya cewa ba inda ba za ta iya shiga ba yanzu ta yaƙi ƙasar da take so. Wannan ya biyo baya ne harin da Isra'ila ta kai wa ƙasar Qatar ɗin. To menene ra'ayinku akan wannan labari da muke kawo muku? Ku rubuta mana a comment section ra'ayoyinku da kuke ganin irin waɗannan abubuwa suna faruwa a Gabas ta Tsakiya. Wani fata za ku yi wa Iran da kuma sauran ƙasashen Musulunci? Ku rubuta mana a comment section. AMD TV Hausa ta kuce.